Arewa Medium presents Na Ladidi.
Ba ni da aiki sai tunani, ki sani na ki nake. Ko duba ni baki kuma ni ƙaunar ki nake. Na ki gani zo ki riƙe ni, kar ki bari ki sake. Masoyi bai gudun masoyi, ki sani kishin ki nake. Ina ƙaunar ki kin ji Ladidi. Kin ji Ladidi, na ƙaunar ki kin ji Ladidi. Ni ne na Ladidi, ina ƙaunar ki kin ji Ladidi.
Aje gida nan. Samu in huta. Yawwa.
Sanda zuwa Umma, sanda zuwa.
Yawwa ɗana. Faɗa mana meye maganar ka?
Muhammadu Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wa sallama. Gashi. Tanajin da na yo maka. Gashi.
Kai Umma.
Banda shan miyar kuɓewa. Don haka ka fi ƙarfinsu, ka kuma gagare su. Na gaba, ya gaba, sai labari. Ƙaryarsu, wallahi ka fi ƙarfinsu, in gaya maka ji. Bari in shiga in huta, sai in kawo maka tanajin da kakanka ya kawo maka.
Kai. Umma bari in faɗa Umma.
Bari in huta. Faɗa mana.
Muhammadu Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ban mun kai.
Hello?
Sunana Zakiru.
Zakiru? Waye Zakiru? Kai. Kai. Wai wanda yake mun magana.
Eh.
Ka ce mun zabo ba Zakiru ba.
Yawwa.
Ina so in baka labarin cewa shi yaƙi dama ɗan zamba ne. To ka gama lokacinka, ni ma ina kan hanyar gabatar da nawa lokacin.
Ban gane ba, ka gane da ni mana.
Tun da ka nema, bari in ganar da kai. Ni Zakiru na fishe ka da yaƙi.
Ka yi me kace?
Ina gayyatar ka rigima da yaƙi, ina fatan dai ka shirya.
Kin san zuwa yanzu ba babu wani abu da ban gama ganewa ba. Komai na iya yanzu.
Ka dai gane iyakar ganewa, to yanzu mu yi ko?
Gwada. A to ke ki fara gwada. Fara yi mu gani.
Kana kallo? Ni na san da cewa jaraba ce wannan za ta kauce. Ni musulma ce, na yarda za na mace kuma na amince. Ka gani? To kai maka.
Sai dai mu yi tare.
Mu yi tare? To shi kenan. Bismillah.
Kiɗan nan sunan shi lagwada, lagwada, lagwada.
Na Ladi. To yanzu dai ya ji. Yanzu dai abin da za a yi, mu gwada na fim, mu samu fim ɗin da aka min dialogue mai kyau sosai sosai. Yauwa, mu gwada irin minista.
Menene kuma yar minista?
Wani fim ne mai daɗi mai ban al'ajabi, za ka ga yadda samari ke tattalin rayuwarsu akan 'yan mata. Yanzu bari mu duba.
A to yi shi, yi shi.
Ko? Yawwa, ka gan shi. Ka shirya?
Ana nan ana ta yin TikTok ɗin.
Wallahi sosai sosai.
To sa'i nawa ana ruwa ana girga, ina ruwanki? Mi.
Um, hello, Baban Amir. Daman na kira kan faɗa maka ne kayan sa Amir ya ƙare, sannan kuma gobe ne za a koma makaranta, ya kamata ka siyo musu.
Haka aka yi yan minista.
Yi mana.
Assalamu alaikum.
Sanda zuwa.
Yawwa, ya ofis?
Lafiya.
Alhamdulillah. Sa dama wa'annan suna ɗaya daga cikin mutane da suke jiran kasance.
Ok. Mu ne wanda muka yi waya da kai muka ce za mu zo da asibiti.
Muna cikin ɗaliban ka wanda kake koya masu script a gurin ɗinka na wasu.
Haka ne, haka ne. To da Allah ku ɗan jira ni ko.
Ina ma an zama yar malamar na Ladidi.
Kawai sir, we are practicing the story beginners.
Ah, that's good effort. Keep trying it.
Thank you, sir.
Oga, na ce wai yaushe ne za a sani a fim ɗin ne?
Oh, kana sauri ne?
A ba sauri ba ne, kawai so nake Ladidi kar ta ga na daɗe ban fito a fim ba, ta yi tunanin ko aikin na kawai na zo yi.
Funny guy. Dan ba su same ni a ciki.
In ba a kula ni zan kula.
Ka ji ka da wani zance, kai da ma baka zuwa ofis ɗin zaka ci in ba a kula ka ba. Waye zai kula ka? Ka ga na Ladidi, mu je mu ci gaba.
Ina zuwa.
Kai, kai, Ladidi, me yasa kake yin sauri haka? Ka jira mana lokaci yayi.
Ba sauri nake ba, amma ya kamata a yi Ladidi ta fara ganin a fim ta san ba shi ne na zo yi ba.
Wato kai shirme kake a ranka? To ka bari mana lokaci zai nuna.
Amma shi ne kawai zai tsaki ya wuce ne banza ba zai ce min komai ba.
A'a, oganka ne mana, behave mana, ogana ne, ba za mu yi faɗa ba.
To na yi shiru, na yi shiru. Ci gaba.
Kun ga, dan Allah ku yi haƙuri, ya shiga ciki zai ba da izini sai ku shiga.
Gaskiya ne. To dama haka aka yi kenan.
Haka ne, wannan magana haka take. Na faɗa maka ka fi ƙarfinsu, ka shiga ka fanta ma duk inda kake so, ba abin da zai faru.
Umma kenan.
Ba wanda ya isa ya ja da kai.
Umma kenan.
Haɗin ina raye a duniyan nan wallahi ba wanda ya isa.
Hawa umma.
Yawwa.
Sha zaman ki huta umma.
Na gode.
Sha zaman ki huta. Ai umma kake manta.
Na gode. Eh.
Ai ni ɗin nan umma fa. Wallahi Allah abubuwan da suke daure min kai suna da yawa.
Haka.
Wai wani yaro ne fa yake ta min wasi bita da kulli, wai yana gaya min wai ga mutuwa ta nan, ga waye mutuwa ya tashi, wai har wai ma ban tashi, wai har lokaci yake samun na mutuwa dan uwarsa.
Waye wannan?
Wani ne wai shi Zakiru.
Haba, haba. Sai ka ce ba ramma ta haife ka ba? Kai faɗan ramma mai dafa dauri cikin garin nan kaf an san da ni. Amma haka tsaya kana wane ne kuma Zakiru?
Haba umma.
Zakirin me?
Haba umma.
Haba.
Ba wai tsoron sa nake ji ba fa.
Yawwa.
Kawai idan karki manta fa cewa aka idan kaga an ce makaho ya ce ai wasan jifa.
Eh.
To ni a baya abin da nake nufi kenan ai umma.
Haka ne, yawwa. To yanzu na ji magana, amma in ba haka ba ka tsaya kana wani Zakiru?
Abin da nake nufi kenan.
Haba, ɗan ramma? Kai fa in gaya ma ka ji, kullum sa maka albarka nake, haka kuma mahaifinka kafin ya rasu ya sa maka albarka, don haka ba abin da zai faru da kai, ka shiga ko ina ka fantama ko ina, kai abin da kake so ka daki ƙirjin ƙato, ba abin da zai faru.
Shi yasa nake bala'in san ki umma wallahi.
A'a.
La haula fi sha'atillahi. Bari in gaya miki fa umma.
Eh.
Ai duk wani ɗa da kika zan kaɗo aka ce yau ke ce kika zan kaɗo shi.
Eh.
Wallahi tallahi ya fi ƙarfin wani ɗa namiji a ce yayi gaba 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 da shi.
Haka nake so, haka nake so nawa.
Ƙarya ne, ba wani shege wallahi. Kar ki manta fa.
Haka nake so.
Ƙiri-ƙiri ana zaune lafiya. Ni ɗin nan fa kika gaya min kika ce idan zan yi bacci in daina kulle ido na kamar yadda kowa ke yi.
Eh. Haka take, haka take.
In rinka yin sawwa sawwa ina yin baccin zomo saboda yanayi na rayuwa.
Haka take. Ai dan haka na ce maka ka dinga bacci da ido ɗaya.
A'a.
Kakka yadda ma ka ce ka rufe idan danan duka, ka buɗe ido ɗaya kana baccinka saboda ka shiga inda kake so ka fantama, ka daki jikin ƙirjin ƙato.
Kai! La haula fi sha'atil umma, bari kawai in fada umma.
Faɗa!
Bari in fada umma.
Faɗa!
Muhammadin Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wa sallama.
Haba.
Yawwa, ka gane ɗan allo? Bari in ɗauko maka wani abu. Jiya jiyan nan aka kawo min shi.
To.
An shi wa'annan. An shi kwanan shi 100 a cikin tsohon kabari mai shekara 5. Ka gan shi ko?
To umma, wannan shi ma na babana ne?
Ka riƙe dai, ba har babanka ba ne, an kawo min fa aka yi. Kai ƙyale haka zan baka? In gwa riƙe wannan. Shi kuma kaga wannan? Kwanan shi 18 a cikin tsohon kabari mai shekara 1. Don haka ka ɗaura, ka shiga ka fita, ka yi abin da kake so, duk abin da kaga za ka yi, ka yi shi da ƙarfinka, ba abin da zai faru.
Kai umma, kai umma. Shi sa nake bala'in san ki umma. Kai umma, kai, kai.
Ah, ɗan allo kai kaɗai ne, kai kaɗan mun ne.
Kai umma. Ni ko? Shi yasa duk duniya wallahi, wallahi duk duniya umma ko ni na tabbatar da cewa ba wani ɗa wallahi da zai ce ya fi ni gata a wannan garin.
A ina? Kai kenan man fa guda ɗaya tilo.
La haula fi sha'atillahi. Ni ma na sani wallahi, wallahi, wallahi tallahi ni na sani.
Haka.
Ni Ha.
Sannan zan baka? Zan baka ne, ba zan shirya ka ba in dafa ka.
Kar ki manta fa abin da na ji wasu suna kira a kaina fa.
Eh.
Umma, a koda yaushe ke ce baki sani ba.
Eh.
Ni tunku ne.
Na gode.
Tunku mai kai yaro makisa.
Na gode.
Duk wanda ya bi ni yayi asara.
Insha Allah.
Ko bai yi ta kuɗi ba, dole ya yi ta sallah wallahi.
Haka take.
A'a.
Haka take ɗan allo. Haka take. Ka je ka fanta ma duk inda za ka shiga da ƙarfinka za ka shiga.
Gaskiya ne, Umma.
Ba wanda ya isa ya maka komai. Ka ɗaura ka shiga. Ka tunkari Zakirin nan.
Gaskiya ne.
Waye ne Zakiru?
Sa Fatima Lamash ta iso.
Eh to ai kin sai ita nake jira. Ki fito.
Ok sa, amma sa sauran samarin.
Kin gane ki ce su jira ni a ita nake. Alaikum salam. Hajiya Fatima da Match, producer ɗin gayi.
Manya ke. Sai a ta zuwa neman ka kana wahalar da mutane sai ka ce wani producer.
Wannan karin ma dai da baki zo ba da kaina zan ɗauki kaina har gidanki.
To ai yanzu ma gashi nan.
Kya garin?
Normal wallahi. Ya maganan script ɗin? Ka dai san saboda shi na zo.
Har printing na riga na miki. Yawwa, kin ga na sauƙaƙa miki ko? Kina zuwa.
Wallahi. Wow. Tun daga opening ɗin na gane cewar akwai rikici. Amma to yanzu ya ake ciki?
Cast da beat.
Ka dai san komai na hannunka da jaruman da zaka sa da duk dai ma'aikatan da ya dace ka sa.
Gaskiya ne. Bari ki ga ɗaya daga cikin jaruman da nake tsammani nake kyautata zaton za su yi.
Okay.
Hello, hello. Yawwa, Yusufa na kusa? Ok, turo min shi.
Wallahi Nafsin da gaske nake fa.
Kada ki damu. Na sani ai.
Alo.
Yawwa, so ga jarumin namu.
Wannan?
Eh, kin san shi ne?
Bani da aiki sai tunani ki sani na ki nake. Ko duba ni baki kuma ni ƙaunar ki nake. Na ki gani zo ki riƙe ni kar ki bari ki sake. Masoyi bai gudun masoyi ki sani kishin ki nake. Ina ƙaunar ki kin ji Ladidi.
Sannu ko?
Yawa sannu, wa kike nema?
See this guy. Na zo wurin Nafsin ne.
Baya nan.
Ayya, yayi nisa ne?
Kamar haka.
Okay. Dala idan ya zo ka faɗa masa cewar na kira shi a waya ban same shi ba. Kuma gashi na zo still ban iske shi ba. Dala ka gaya masa na zo ne akan maganar aikin nan. So ina so in bar ƙasa ne next month zan je Dubai.
To in ya zo in ce mai wace ce ta zo?
Idan ya zo in ka faɗa masa ya san ko wace ce.
Ke ci ke wato. Ke cewa. In ke wata ce kin sani ba ki kira shi kin gaya mai kin ya ce kin.
Na Ladi. Ya haƙuri Hajiya.
Wannan wane ne?
Kina so ki san waye ni?
Dan Allah don't mind him, psycho ne shi. Baki.
Haba, Nafsi. Ka rasa wanda za ka samu a fim sai wannan mai kamar mahaukaci?
Ke mahaukaci.
Mahaukaci a soyayya ba? Kai jika zan neme ki.
Haba Nafsi, kuɗi fa zan sa. Ya za ka samu irin wannan mai hali irin wannan?
Ji ba kin yarda da ni?
Sosai.
Ki bar shi mu saka shi a wannan fim.
Haba, babban fim ne fa. Zan kashe kuɗi na sinima ne.
Kuma zan siyar wa masu sawa a harkar intanet kuma.
Menene general ɗin fim ɗin nan?
Comedy.
Yanzu ke ba kya tsammanin wannan ya dace da role ɗin?
Ina kokonto.
To abin da nake so da ku shine sakamakon gwajin ya kusa ƙarasowa.
Wai so ka ce bai ƙaraso ba?
Abin da nake so da kai shine ka ƙara haƙuri.
Ka gane ko wannan gayan sauri yake. Ya kamata a yi da abin da ya dace. A yi a sallame shi. To, mu je mu tafi saboda bana son gayan nan ya ƙaraso ya same mu a nan gurin. Tunda ka san da yadda yake. Okay to, za mu tafi.
To shikenan, amma ba ku dawo ba, in ya zo ne zan iso muku da shi.
To shikenan, amma dai bai dawo ni zan dan ansa kawai.
To shikenan, sai an jima.
Baba gani.
Yawwa, alhamdulillah. Kin fito?
Na fito. Salama.
Ah, magana bayo Allah. Za mu yi magana amma dan Allah ba ki ke ba ruwanki cikin maganar mu. Ba ruwanki. In kin ga ba za ki iya sauraron mu ba.
Yanzu malam gidan ma akwai inda aka ƙa'ide yanzu zauna, akwai inda ba zan zauna ba?
Ha, ba wai haka ba ne. Ai mugun bakin nan da yake ne yake gudu. Saboda ke baki kina ambata abu sai ga kuma abu lamari ya sai mun rawa.
Ikon Allah.
Eh, ƙara wasu na wajen da ke.
Yanzu malam kana nufin ina baƙin ciki kenan? Kuma a rasa wanda zai yi baƙin ciki sai Ladidi mahaifinta?
Ayo kuma ai yau ake gudu. A yau ake gudu. Ban ce kin yi ba amma yau ne abun gudu. Kuma mutum zai kulla abin shi a zuciya za ka iya ganewa ne? Za ka iya ganewa ba. Saboda Allah. Yariya ne ga yadda Allah ya daga mana ita. Eh, kusa! Kusa ba nisa ba. Dukiya za ta fara sauka. To in ko dukiya ta fara sauka, wallahi. Me ya?
Ni da kai, mu biyu.
Yarbawa, yarbawa. Yarbawa, ai wa shi a ɗan mata wani abu ai.
Haka ne.
Eh, a ɗan mata ɗan mai da ladan haihuwa.
Allah ya kawo ta.
Amu?
Yanzu dai baba kyala mama gani.
Da na so yi magana ni da ke, amma to tunda ya zama haka shi ke sai ƙarin ya a filin ba komai. Ya hukan shi.
Mun yi da shi yau za su je karɓo sakamako a wajen likita.
To an auna kenan.
A auna.
Kai duniya. Wato wani abu ne, wato in Allah ya kawo sauƙin abu sai ga ana ta yin shi. Kaga lokaci yayi ya a san me motsin ciki yake, yaya ciki yake, in ma ya daga kwanciyarsa a ce an gyara shi. Wannan a ce an yi wannan. Gashi yanzu gashi har an san ga yadda yake za a je a dubo a kawo mana bayanin abu mu gani sosai. Yanzu yau za su je a karbo?
Insha Allah.
Alhamdulillah, tun da yau za a kawo.
Oh, ni ji ka mutum huɗu.
Mutum 10 dai. Ke ji ka mutum 10 ko mutum 14. Ai magana ki ce an zage ki. Ehe.
A gaskiya kun samu matsala. Ni fa yanzu duk inda na bi a ƙauyen nan na zama kamar mujiya. Banda shagube ba abin da ake mun fa.
Ina kasa gane wannan Hausa. Mu muka samu matsala ko ke kika samu matsala?
A ku ka samu matsala.
To amma ke gashi kina tafiya kamar mujiya kika ce. Mu ba wani mujiya. Ke kika kula da su. Hawa kika san abin da ake yi. Kwana nawa da za mu yi mu ma abin nan kuɗi na sauka magana ya ƙare duk masu yi da mutane su yaran mu za su zama.
To ni dai baba ina ruwana, ni da zan je birni in yi aure in yi rayuwana sun daɗe ba su yi ba.
Ke kaɗai?
Har da kai, har da kai.
A? Kina zuwa birni ni ma ina zuwa birni.
Mama kuma na ɗan gefe.
A wage tana nan. Za ta kula da gida da kaji.
Malam, kana birni?
Eh.
Binta za ka yi kenan?
Ki je wani magana ta tambaya ya tace ta ciki na. Ake zuwa mutum ya je gidan bai taɓa ganin mama ta gidan ba ya samu aiki a gidan wani har gadi ake bashi. Eh?
Malam kenan to me za ka je yi?
Ko gadi in na yi kin ga na karɓi biyu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Idan dinka ta bani abin da aka samu a bani can kuma ɗan gadi ake kuɗi ake samu kina nan kina wautar ki binni ba ki sani ba.
Allah ya kyauta.
Kin ga bari in je zan je wurin mai gari magana muka fara ba mu ƙarasa ba don kan in ce na ce i na kuma ce a to zan kuma in ce i din Ba don kuma saboda dukiya kuɗi za su zo.
Haka ne, haka ne.
Ƙaran ansa gaba ɗaya.
Gaskiya.
Duk abin da za a yi ba sai a yi ba. Da yadda bai gari ga na shi ga wurin ɗowarsa ga wuri na ina zaune. Sai ba abin da muka dama eh.
A takalmin ka.
Wallahi. Menene?
Ke. Zo nan.
Yaya aka yi kuma?
Wato ke har kin isa saboda wuyanki ya isa yanka in kira ki tambaye ni wayya aka yi ko saboda an riga an kyankyasa miki maganar da za ta iya zama abin kunya a gurina.
Bari ka ji to in gaya maka. Ko lokacin da na ji cewa an ce za a haɗa ni da kai, ni ma ba a san raina ba ne. Da na tsaya na yi tunani na dube ni, ni wallahi tallahi ba a jika bace. Kuma ina son ka san wani abu, idan kana tunanin ma ina son ka ne, to wallahi ka daina. Shi ne za ka mare ni?
An gaya miki, ni ɗan allo kowace ‘ya mace ne za ta tsaya tana gaya min munanan kalamai in jure su in ba Ladidi ba?
Saboda an ce za a haɗa ni da kai na ce ba na son ka, ka ce ba ka so na sai ka dake ni?
To bari in gaya miki, ki gode wa Allah da ban sassara ki ba. Wannan kawai na miki kaɗan ne saboda ba na faɗa da mata. Abin kunya ne a gare ni. Laifin iyayenki ne da suke ƙoƙarin haɗa ni da ke, amma ina so in gaya miki. Daga yau idan kika kuskura kika ƙara shiga gonata ko kika bi layin hanyar gonata daga kiyar iyayenki ko?
To bari in ka jin gaya maka. Ba laifin mahaifina ba ne. In haka ne ma laifin mahaifiyarka ce, tunda ita take bi har gida take nema. Don haka kar ka ƙara sa ubana a cikin wannan magana.
Mahaifiyata ko? Ware don uwarki.
Malam Hudu.
Ha?
Ka fara bayani ka yi shiru.
To da shiru mana. Bayani nake yi, amma shi wannan yana ta kawo wasu maganganu daban-daban. Ya katse mana hanzari na, ko? Ana zuwa ana ci za a ci mana mutunci, ana ci mana mutunci a bashi a wurinsa ko a kula. Yana gaggaya mana magana. Saboda Allah. Liman ka kalle ni ne nake magana. Kuma gaskiya wallahi a zo a yi zube ban ƙwarya ni da kai. A yi zube ban ƙwarya rawanin nan idan haba mai gari. A gaya mashi mana ai tone ne.
Malam Hudu.
Eh.
Duk tone-tonen da za a yi ko da girgiza kanya ta fi dabi. Ka dubi rawanin na nawa gadon shi na yi.
Au.
Bacin na gade shi kai ka san gadajje ne na naɗa.
Liman.
Na'am.
Ba biye mishi za ka yi.
A'a ya biye mu. Wallahi biye mu. Daga nan mu je. In ka mun aikin gafara da Allah.
Kai haƙuri. Duk lokacin da kake da matsala, ka gabatar da matsalanka ba tare da kuma ka haifar da matsala cikin matsala.
Ai ba matsala cikin matsala ba ne. Magana ne na gaskiya. Gabanka kuma za a faɗi gaskiya. Kai ka san dai wannan rawanin inda za a yi tone-tone.
Da gari. Gadaɗe.
Me faru?
Kai ka gyara zaman ka mana.
Dan allo.
Dan allo?
Eh.
Dan allo?
Dan allo?
Dan allo.
Cikin watan shi nawa?
Eh, gaskiya an samu matsala.
Wace irin matsala?
Gaskiya babu wannan ciki.
Kai, me kake nufi?
Ba haka ba ne. Gaskiya sakamakon binciken mu abin da ya nuna mana kenan babu wani ciki a gare ta.
Allah. Ga dan Allah. Dan allo.
Babu kai babu kula wata ƴa mace, ko wata mace na ganka kana nema zan iya rabuwa da kai. Kuma zan yi amfani da dukiyata don ganin an kai ka gidan yari.
Na amince.
Zan sa hannu, za ka samu, kuma lauya na ma zai sa hannu.
She is charming and elderly, but selfish and could go to any length to possess what she wants.
Wallahi ji nake a duniya kamar ban taɓa ganin wani ɗa namiji ba in ba kai ba.
Ni ce mun take shekarun ta yi kusan 40. Ni kuma he na ga gaba ɗaya da na ganki ma baki fi 18.
Mota nake so mai kyau kamar ta miliyan 3.
Ka turo min ita ta WhatsApp sai in duba an gani.
Ina nan da kamar yadda kika sani wajen faɗan gaskiya ko mai ɗacinta.
Da gaske ne zaka karya alƙawarin da ka ɗauka?
Da matan duniya na gaba ɗaya za su je, ba wacce zan rabu gani sai ke.
Rantsuwa fa kai.
Ƙwarai kuwa, ko kina so rantsa miki da Ƙur'ani?
In ta yi ma a kan ba ta yi ba a canzo wata.
Kai zumbuɗi.
Whoop, he is young, vibrant, but very vicious and carried away by the luxury of life.
Dole in nuna kishinki a matsayin ki na uwata musulma da kuma abokiyar sana'ata. Amma ba irin wannan kishin da ke nufi.
Ka fi gane kishin 'yar tallan doya da kwai ko?
Ke ce abin
Gashi, ka siya har da roba.
Shi ma na baki. Siya ma wayar sai ta karɓi kwambarata.
To idan haka ne a raba ni da gidanmu.
Ya zama dole.
Amma ke allura na cikin ruwa.
Kaka mun mugun fata.
Produced by Suleiman Sazisu.
Tun yaushe ya kwanta?
Tun jiya.
Me likitocin suka ce yana damunsa?
Yawan tunani.
Na san ba zai wuce akan wannan wawuyar 'yar tallar ba.
Ki kara zaginta.
Da ƙarfin jikin na.
Da ruwanki da jiki.
Story, screenplay and directed by Alfazazi Muhammad.
Allah ba ni dama in yi wuf.
Dawa.
Da kwana abinci.
Ali Nuhu, Abdul M. Sharif, Ilin Baba, Hawa Ayawa, Fatima Inuwa, and introducing Najma Hussein. Whoop!
Wannan matar za ta iya yi maka biyayya a matsayinka na mijinta.
Wannan aure an riga an yi shi an gama.
Ka kalle ta fa ta yi sa'an mamanka.
Sai na bata waya. Ki bani ɗan dama, balarabiyar mata, ki taho ga ɗan gata.
Ina tsoron ki nadama lokacin da nadama ba za ta yi miki wata amfani.
Ba zan taɓa yin nadama ba.
It seemed all rosy at the beginning, but it became an entrapment for them all. A series of betrayal and backstab unfold.
Siyama.
Ka ga kanwar ku kusan.
Kanwar Mahaja ko budurwar Dini.
Zamana da kai ya ƙare.
Ki haƙuri. Who betrays who? Who initiates a backstab? Find out in Whoop, the web series. In Northeast Record presentation, Whoop, premiering on Saladi on Northeast Record Channel on YouTube. Whoop, in every game, you get out what you put in at the end.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء.
Don Allah ku yi haƙuri ku bani wata ɗaya kawai. In Allah ya da zan biya muku kuɗin ku.
Kin yi lattin awa 2.
Zan biya haddasu.
Ina kuɗin?
Nawa ne?
570,000 ne hadari ba.
Riba ko kuɗin ruwa?
Yadda kika kira shi.
Nawa za ka siye ni?
Ban gane ba.
Ƙaddarar so.
Jabir, ka kai ni ƙasa sannan kai zaton zaka fita nan lafiya.
Ina kuɗin mu? Ina kuɗin mu da kai mana alƙawari? Faɗa ko kuɗin.
Ba a koya miki gaishe da kwastoman ba ne a wajen aikin naku?
Me za ka muku?
Kun ji. Waitress na tambayar ku me za a kawo muku.
Ina son ki kawo min jollof rice. Bayan nan kuma ina son ki haɗa min da beef, sannan ki haɗa min da Schweppes mai sanyi-sanyi ki kawo min, ina jiran ki.
Yanzu wa ke nake so ɗauki asarar wannan abincin?
Kila na iya miki uzuri in har zaki durƙusa a ƙasa ki bani haƙuri.
Dakata Salima!
Zuciya akwai ta da san mai kulawa.
Kar ki kuskure ki tsuguna.
So ne ya samu abin da yake so. Ƙaddarar so.
Abin da nake nufi shine zan siyar da kaina in yi amfani da kuɗi in biya ku bashin da kuke bin mahaifina.
Wannan makullin ɗaki na ne a Rabot Hotel, ɗaki mai namba 25. Ki je ki jira ni, zan zo in same ki.
Ƙaddarar so.
Sai wasu filaye da ke bayan gidan gwamnati waɗanda ba a gina su ba, domin wurin yana da matuƙar haɗari.
Saboda me?
Akwai wani mahaukaci ana ce masa na duka. Yana kashe mutane, kai ko motar ka ce ta lalace a wurin, shawarar da zan baka kawai ka batta a wurin ka tafi, don idan ya riske ka zai iya kashe ka.
Sanadiyya.
Kai, waya baka izinin zama a nan?
Ku yi haƙuri.
Wai kai wani irin mai na ci mutu? Dole ne sai mun ɗauke ka aiki a nan yau. Tashi ka bar mana wuri da Allah ga.
Shi dai rabo rawani ne, kowa nasa na zuwa.
Me ya faru?
Manajan yana da tsauri da yawa. Kai tsaye ya ce min ba za a ɗauke ni aikin nan ba don ban dace.
Wata attajira ce ta yau kanta zaɓin da take ganin shi ya fi dacewa da ita a rayuwarta.
Ina so ka sani a kowace masana'anta ko ta gwamnati ko mai zaman kanta akwai alfarma, kuma na san ka san haka.
Haka ne.
To ina so ka sa a ranka Bilal na ɗauki rigar alfarma na sanya masa saboda ya cancanci haka.
Sai ka ga mutum sai da kaji sai da kaji, ashe ɓarawan zabi ne. Giwa Film Productions ke gabatar muku da wani sabo bul a wannan shekarar. Sanadiyya.
Na wannan ɗan iskan yaren.
Dama an ce sara da sassaƙa baya hana gamji toho. Yau da gobe kuwa ta ƙi jinin wasa, domin komai nisan jifa ƙasa zai.
Na rasa me zan siyo in kawo miki a matsayin tawa gudunmuwar, shi ne na biyo na siyo apple na kawo miki.
Guba? Subhanallah. Ina ta ci guba?
Kai macuci ne azzalumi. Na yarda da kai a ce ƙoƙarin kashe ni kake.
Ba ki a cikin hayyacin ki kai. Dan Allah ki shiru ki daina yin magana.
Sanadiyya. Labari da kuma tsara shi Shafi'u Dauda Giwa. Shiryawa Abba Giwa. Jagoran shiri Abdullahi Abbas. Ɗaukar nauyi Giwa Film Productions. Ba da umarni Alfazazi Muhammad.
If I catch this guy, wallahi, you go know say.
Makarantar ƙauye.
Dukan ki in kin fita break na ji wani yayi fada. Dukan ki ke zan duke ka. Kin ga ni muguwa ce.
Makarantar ƙauye. Ga wani sabo daga kamfanin da ke kawo muku fina-finai iri-iri. H Ba Wasa Nigeria Limited ke gabatar muku da wannan wasan barkwancin, wato Makarantar Ƙauye.
Me yasa za ka riƙa mana magana kafirci a nan?
Ranka daɗe, I say nothing to say.
Ka koma dan ubanka.
Ɗan jan uba, ɗan jakar uba.
Makarantar ƙauye.
Ah! Wane ne zai iya rubuta wannan A? Oya ki zo. Ke da hankalin ki haka ni na rubuta na. Hai! Chineke God. Na sai ki faɗa sunan kare da turanci.
Babanmu baya yin turanci. Shi yasa nake so in tuno. Kare? Kare.
Shut up!
1, 2, 1, 2, kick it.
Makarantar ƙauye. Aka ce ilimi shine gishirin zaman duniya, wanda aka sin shi kuwa sai an yi ladama. Tirka-tirka irin wadda Lamiyo ke tifkawa a cikin wannan shiri Makarantar Ƙauye. Abin sai ka gani, shagwaba, karambani, kankan ba, iya yi, rashin kunya, sai dai ga kaifin basira. Lamiyo sangartacciya 'yar babanta. Makarantar ƙauye.
Idan na je gida ban sami masu a wurin. To, wallahi ke ki tabbata sai ki mutu.
Yawwa, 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 ku tsaya. Lalacen, ku ba ku san yan mai gari ba ce? Malam ba yana zuwa da mashin ba? Yau malam na nan yana faman shan tura mashin.
Makarantar ƙauye. Wannan shiri ya haɗa da 'yan wasa kamar haka: Ahmad Aliyu Tage, Abdulsalam Obinna, Yaɗo Yabanya, Umar Bigi Zaria, sai Shakuri Kundum, Samira Abubakar a matsayin Lamiyo. Ci gaban shiri Malam Musa Isa, labari bin Sa'id Abu Sa'id. Lamiyo mai rabawa kowa aiki, don kuwa ta raba kowa ya kwasa. Shiryawa Honorable Hamisu Bawasa, mataimakiyar mai ba da umarni Hajiya Fatima Lamat, ba da umarni Dukko Yakubu. Makarantar ƙauye yana nan tafe.